Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na farko za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wato yanayin trading na volume na centralized exchange ya ragu, kusan bai taɓa raguwa kusan shekara 4 baya, bai taɓa raguwa kamar yadda ya ragu a wannan karan ba. Ita wadda tun kafin ma a yi wato ƙarar Coinbase da kuma exchange ɗin nan ta Binance, wadda kusan yanayin trading ɗin ma a yi an rage shi sakamakon tun kafin wannan ƙarar ma kusan kasuwar babu daɗi, wadda ba a taɓa biya da ta jijjiga jama'a kusan aka sha wahala aka yi asara irin wannan biyar da ake ciki ba, wadda dai ake ganin kusan dai komai ya.